Tarar Naira miliyan 628 hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC ta laftawa kamfanonin rarraba wutar lantarki takwas a sassa daban-daban na ƙasar. Hukumar dai ta ce ta ci tarar kamfanonin rarraba wutar lantarki ne saboda karɓan kuɗin wuta da ya wuce yadda ya kamata daga kwastomomi da ba sa amfani da mita. Al'amarin da wasu daga cikin al'umman Najeriya, musamman waɗanda abin ya shafa, ke ganin cewar ko da kamfanonin sun biya waɗannan makudan kuɗaɗe, hakan ba zai sa a maida mutane haƙƙinsu ba, a cewar Abubakar Sa'ad Ganye daga Yola.
Wannan mataki da hukumar da ke kula da daidaiton wutar lantarki ta ƙasa, wato NERC, ta ɗauka game da wasu daga cikin kamfanonin rarraba wutar lantarki. Abin da nake gani a nan ra'ayina shine wannan kuɗi da aka ci taron nan ba za su koma hannun kwastomomin nan ba, maganan gaskiya kenan. So wannan labarai ne zai iya cewa na kan takarda ko kuma na yanar gizo wanda sai dai kwastomomi din su karanta su wuce. Amma dai ba wanda ya taɓa a baya ma da aka ta yi. Ji na taɓa ji cewar an kira shi an ce ko kuma ya turo da account number sa za a mayar masa da wani kuɗi, ko kuma an zo an ƙwanƙwasa masa gidansa an ce ga canjin ka na kuɗin da muka karɓa.
Yayin da Nura Aliyu Gwale daga jihar Kano ke goyon bayan wannan yunkuri da hukumar NERC ta yi.
To mu dai gaskiya muna goyon bayan abin da shi babban kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na ƙasa da wannan hukuncin da ya ɗauka, saboda duk wanda yake amfani da mita a ƙasar nan ya san cewa idan wata ya zo, bil ɗin da ake kawo maka sai ka ga baka sha wutar 2,000 ba, amma a zo a rubuta maka bil cewa ka sha wutar 10,000. Haka za ku yi ta bugawa da 'yan NEPA a ta faɗi tashi da 'yar wani lokacin suke karɓar rabin kuɗin. Da haka mu muna goyon baya, sannan muna kira da KEDCO su tabbatar cewa sun sa kowane gida mita. Wannan ita ce babbar hanyar da za ta taƙaita wannan dambaruwar.
Hukumar ta NERC ta ƙara da cewa ɗaukar wannan mataki ya zama wajibi bisa dalilin cewar kamfanonin sun yi biris da umarnin da ta basu, wanda ya ƙayyade yawan kuɗi da za su caji kwastomominsu da basu da mita. Kamfanonin sun haɗa da Kaduna Electric, KEDCO, sai kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja, akwai na Yola YEDC, da kuma na Lagos, sai na Enugu da ma Ikeja. Hukumar dai ta bai waɗannan kamfanoni wa'adin zuwa ranar 15 ga watan Mayu cewa su tabbatar sun biya kwastomominsu da suka caza fiye da kima. DW Hausa ta yi ta ƙoƙarin jin martanin wasu daga cikin kamfanonin, amma hakan ya ci tura. Bayan tuntuɓar jami'in hulɗa da jama'a na KEDCO, amma dai bai ɗauki waya ba, komai da amsar saƙo da aka tura masa zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Shi kuwa Comrade Abdullahi Jidda Damare, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Yola, jihar Adamawa, cewa ya yi wannan mataki shine ya dace, duba da cewa babu wani batun wutar lantarki na kirki da kamfanonin ke baiwa al'umma.
A gaskiya ni a wurina abun farin ciki ne, domin a gaskiya idan muka duba yadda wayannan suke sai da wannan wutar lantarki ga mu, akwai abun dubawa. Da farko, ba sa ba da wutar lantarkin yadda ya kamata, domin awannin da suke cewa suke bayarwa, idan ka zauna kika dubi wayannan awannin, baya kaiwa yadda ya kamata. Mu ɗauko misali a gefe na, suna cewa suna bayarwa awa 2 so 3 a kowane rana a cewansu, kenan suna bamu awa 6 a cikin awa 24. Sannan idan kika duba a awa 2 ɗin nan, ba za su fi baku awa 1.5 ba, wani lokaci ma minti 30. Muna son mitan nan idan har za mu samo wuta, amma ba wutan ba mitan, tamkar mutum yana sayar maka ne abun da bai da shi. Yana cewa yana sayar maka da wutar lantarki, alhali shi wutan ma bai da shi, balle ma ya sayar maka.
Bincike ya nuna cewa wasu masu hannu da shuni a ƙasar tuni sun rungumi amfani da sola domin samar wa kansu mafita maimakon jiran wutar lantarki da wasu ke ganin bata da tabbas. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.